Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai yanzu, yana da buƙata ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba. Haka kuma zai iya komawa cikin YouTube ya sacin Duniyarmu a Yau, wacce sabuwar tashar mu ce wacce muka buɗe ta, ita ma muna shirye-shirye na musamman a can. Ita ma a je a danna subscribe da ƙararrawa domin a samu ƙawatattun shirye-shiryenmu. Yau shirya darasinmu na biyar a wannan shiri na rayuwa, shirin rayuwa. Idan ba ku manta ba ya ku ‘yan uwa, a shirinmu da ya gabata muna magana akan wasu haƙƙoƙi da suka shafi haƙƙin mace a musulunci. Duba da cewa musulunci ya yi wa mata gata, ya ƙwato musu ‘yancinsu wanda da suka rasa shi kafin zuwan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin koyi wajen tausasawa da mutuntawa ga iyali, saboda me? Yanda yake zama da iyalansa lafiya. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wataran take cewa na kasance manzo Allah yake ce mata, ina gane cewa kina yin fushi, ina gane fushinki, sannan kuma ina ganewa in kina farin ciki ba tare da kin yi fushi ba. Saboda haka sai ta ce, to ya ma'aikin Allah, ta yaya kake gane cewa ina cikin fushi, kuma ta yaya kake ganewa ina cikin ma'ana bana fushi? Sai manzo Allah yake cewa idan ban ɓata miki rai ba a lokacin da muke zaune lafiya da ke, idan ba ɗan wani samu saɓani ba, to sai ki ce in an yi hira da ke, ƙwarai kuwa wannan abin haka hake, bala wa rabbi Muhammadin, tabbas haka ne, na rantse da ubangijin Annabi Muhammadu. Amma in kuma kin kasance kina cikin fushi kamar na ɗan ɓata miki, sai ki ce bala wa rabbi Ibrahim, tabbas al'amarin haka yake, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Saboda haka sai na Aisha ta ce ƙwarai kuwa haka ne, amma ba abin da nake ƙauracewa sai iya sunan kawai, iya ambatan sunan nake ƙauracewa, amma a zuciyata ba na ƙaurace maka ya ma'aikin Allah. To kaga yadda manzon Allah yake jan iyalansa a jiki, da har ya gane cewa ga in matarsa tana cikin wani hali na damuwa da kuma halin da take na farin ciki, kamar sun ɗan samu saɓani tsakaninsu, to sai ta ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Idan kuma suna zaune lafiya ba ɗan samu saɓani ba, sai ta ce na rantse da ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun koyi ne a gare mu ya koyi uwa, mu zauna da iyalanmu lafiya, mu mutunta juna, kada a ringa rigima da juna, a ringa zaman doya da manja a tsakani, a dinga zama ana sulhu, a zauna da juna lafiya, a mutunta lafiya, ma'ana a mutunta juna. Sannan kuma abin da ya zo, manzon Allah sallallahu ya kasance a wasu idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa, wacce ta samu nasara sai a tafi da ita. Duk dai wannan yana nuna yadda yake jan iyalansa a jiki. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wani lokaci Nana Aisha suna musabaka, ma'ana gudu tsere kenan da Nana Aisha, yan rige-rige da tsere-tsere. To a lokacin sai Nana Aisha a karon farko ta wuce shi, ta tsere shi, amma a karo na biyu kafin ta yi ƙiba shine take cewa qabla an ahmila laham, tun kafin in yi ƙiba, amma da na yi ƙiba da muka yi wannan gudun sai manzo Allah ya tsere mu, sai na zo daga baya. Kaga wannan me yake nuna? Jan iyali a jiki da kuma mutunta mace. Duk musulunci shi ya zo da wannan. Da ba a sani ba mace a wulaƙance take lokacin Yahudawa, in mace ma tana haila sai a ce to a je a sa ta a ɗaki mafi muni, a saka ta a can, kan wanda ya je wajenta ba za a yi magana da ita ba, ba za a ci abincinta ba, ba za a zauna da ita ba, ba za a zauna da ita a gida ɗaya ba ma, har sai ta gama wannan. Sai musulunci ya zo ya ce, manzo Allah yake cewa isnau kulla shay'in illa nikah. Ku aikata komai da matanku sai dai kusanta ta iyali shi kaɗai ne ba a halatta ba a lokacin da mata suke yin jinin nan na al'ada na wata. Aka ce fa'atazilun nisa'a fil mahit wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa iza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Ku je wa mata, ma'ana ku nesanci matanku a lokacin da suke yin halin wannan jini ɗin, ku nesanci gurbin da jinin yake fitowa da kuma su kansu matan a nesance su, ka a kusance su mu'amala ta aure. Ba wai ka a kusance su a zauna kusa da su ba ko a yi mu'amala da su ba, wannan ake nufi ba. Sannan da aka ce a faiza ta ɗaharna, idan suka yi tsarki, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarci ku, ta gaba kenan ba ta baya ta dubura ba. Haramun ne, haramun ne mutum ko matarsa ce kusance ta ta dubura. Wannan manzo Allah ya la'anci masu irin wannan, Allah ya la'anci masu irin wannan. Haramun ne, ba a kusantar mace ta dubura. Akwai matan da suke kawo kuka cewa mazajensu suna kusantar su ta baya. Ya ku mazaje irin wannan, ku ji tsoron Allah. Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Suna takura musu, suna tilasta musu. Akwai matar da ta faɗi wannan, take cewa mijinta ta ya dage kullum ta dubura yake neman ta. Kaga wannan ai cin mutuncin mace ne, ba mutunta mace. An haramta, za ku iya ɗiba cuta da abin da Allah bai yarda da shi ba. Duk abin da musulunci ya ce ka ku yi, to cutarwa ne a karan kanku. Idan kuka nesance wannan abin sai ku zauna lafiya. Amma idan kuka afka wajen aikata shi, to sai ku ga abin da ba ku taɓa tsammani na shari ya same ku ba. To shi yasa saboda mutunta mace aka ce komai za a yi da ita na mu'amala aure, ma'ana in banda kusanta kawai ta mu'amala aure, komai za a yi mu'amala lokacin da suke wannan jini ɗin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi hadisi cewa ya Allah, ina kai ƙarar wasu mutane masu rauni guda biyu, ina kai ƙara ga wanda ya cuce su, shine mace da kuma wanda yake a mace da wanda yake a maraya. Manzo Allah yana kai ƙara wajen Allah wanda ya